Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu akan wannan kafar ta Radio Wadata, mita 107.4 zangon FM, Yamai da kewaye. Haka kuma abin yake a shafukanmu na sada zumunta. A yanzu haka a duk inda kuke a faɗin duniya za ku iya bibiyan mu a cikin wannan shirin a shafukanmu irin su Facebook da kuma YouTube. Mun sake dawowa a cikin wannan zauren bayan sati 2 jere ba ku ji ɗuriyarmu ba saboda waɗansu dalilai. Muna tare da baƙonmu na kowane mako, cewa da President Nuhu Muhammadu Arzika, ɗan fafutuka, shugaban ƙungiyar farar hula ta MPCR, wanda an jima ana gogawa kuma har yanzu ana ci gaba da fafutukar domin ganin al'umma sun fahimci tafiyar inda aka sa gaba tun daga ranar 26 ga watan Yuni shekara ta 2023, bayan an samu sauyin mulki daga farar hula zuwa soja, wanda kuma jagoran shi ne Janar Abdurrahman Tchiani. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya da kuma taɓa waɗansu batutuwa da ke ciwa al'ummar wannan ƙasar tuwo a ƙwarya tare da shi President Nuhu Muhammadu Arzika. President, barka da lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, an ma Allah mai kowa mai komi godiya.
Yanayi da kuma lokaci.
To, sai a hankali.
To, madalla. To, gashi mun sake kasance a cikin wannan zauren kamar yadda muka saba, akan haɗu a ɗan tattauna a kuma yi a ja hankali da kuma kawo haske akan waɗansu batutuwa da suka shafi tahiyar wannan ƙasar. Gashi mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a cikin wannan zauren.
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah mai kowa mai komi. Muna amfani da wannan lokaci domin mu isar da gaisuwarmu ga duk jama'a da suke bin mu kai tsaye. Muna fata Allah mai kowa mai komi ya saka ma kowa da alheri. Kuma muna amfani da wannan dama domin mu isar da ta'aziyyarmu ga al'ummar Nijar, maza da mata, na birni da na ƙauye, dangance da yanayi na wanda muka rasa akan ta'addanci da wanda muka rasa akan cikin lokaci. Don muna fata mu yi bin hanya ta gari, mu kori shaidan, mu ce a'uzu billahi minash shaitanir rajim, kuma Bismillahir rahmanir rahim, kuma mu isar da gaisuwar mu ta musulmi ga jama'a duka. Jama'a, assalamu alaikum. Muna fata Allah da ikon shi ya kawo kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Masha Allah. Ban sani ba, technicien ɗin yana kusa, akwai générique yana shigowa cikin abun nan ko ɗin ne. Bismillah, President.
To, alhamdulillah, kamin su ɗauki matakai su gyara. Tunda Allah ya sa ribar wannan tahiyar da muke yi ita ce a kai tsaye ana iya kallon mu ta hanyar internet na Facebook da Instagram da YouTube da kuma Anclair radio ɗin an kama wannan tasha 107.4, to za a samu an samu daidai akan wannan tashar da muke magana a cikinta. To, kamar yadda muka saba, yana da kyau mu yi ma kanmu juna tuni. Tunin nan shine, Malam Zakari. Ƙasarmu ta Nijar ta tsinci kanta cikin wani hali, wani yanayi, sai in ce wani lokaci, lokaci mai unhwani, mai albarka, mai muhimmanci. Tunda tun lokacin da Allah da ikon shi ya kawo ranar 26 ga watan Juli na shekara 2023, Allah da ikon shi ya sa al'ummar Nijar da wanda suka yi yunkura sun kai juyin mulkin, da al'ummar Nijar ita kan kanta da dama take mace. Kullum ina faɗi, kama wanda adda kumburi, ka san in kumburi ya same ka ciki ya hahaƙe, to in ka samu iska ya huta sai ka ji wani irin, da turanci aka ce soulagement. To wannan abin da ya wakana a wannan lokaci, a wannan rana da ya tsinci 'yan Nijar suna cikin halin ƙaƙanike, muna cikin halin dambarwa na jagoranci, inda magabata Sun hudda kansu akan wani dogon tunani na mutunci da garkuwa da mutunci, garkuwar mutunci da kishin imani da kishin ƙasa. Sun sai da rai, sun sai da komi, tunda sun sai da mu ga Turawa, musamman ƙasar Faransa ta mai da komi Nata, abin da take so take.
nata.
Shugaban ƙasar na wannan lokacin ma kawai ya ce komi Faransa.
An ba da kai.
An ba da kai. Kuma abinda duk zargin da mutane suke yi ba zargi ba ne da adda muhimmanci da ma'ana. Cewa da muna zancen ana yaudarar mu, ana kwasa arzikinmu na uranium, ana kaza, ana kaza, duka wannan ya kwashe wannan zancen ya watsar da shi, ya ce Faransa ba ta da wani intérêt a cikin tafiyar da muke yi. Mu tausayin mu ne ta kai dan saboda gado, gadon gado. To jama'a, ranar wanka ba ɓoyin cibiya. Yau dai Allah ya kawo lokacin da mutane ana iya tunatar da su akan zance wanda suka sani, kuma ana faɗakarwa ga mutane wanda ba su sani ba. To wanda ya sani aka ce an tunatar da shi, wanda bai sani ba kuma an faɗa mashi. Dama tunatarwa shina cikin alheri ga mumuni. In mutum ka sani an ka tunatar da kai, sai ka ƙara maka sani, sai ka ƙara jin abin ya ƙarfafa ka, saboda abu ne da jiya kana shakku ko kana haka nan ne ko ba haka nan ba, sai ka ji wani ya faɗi haka nan, ya ce kuma wannan yin wannan abun alheri ne, yin wannan abun ga unhwanin shi, yin wannan abun ga riba shi. To an ka iske kai kana nan kana yin shi dama, kenan ya ƙara ma ƙarfi, ya ƙara maka ƙarfin gwiwa ga cikin tafiyar da kake. To abin da muke son yau mutanenmu su fahimta su gane, duniya ce gaba ɗaya ta yau ta tsinci kanta cikin wani hali na wani tourbillon wanda take juyin juya hali na rayuwa gaba ɗaya.
Watan kowa na in baka yi
Kowa yanzu in baka yi ba ni wuri ne, kuma kowa neman kanshi ne yake. Kowa yanzu da ai abu a ɓoye ne yake, a sirce. Da wani zance da ake yau duniyan nan da ana yin shi.
Wato da tahiya ce ake ta kashin dankali.
Iyo, kashin dankali ne, manya su danne ƙanana, kuma in za a rabo rabon kura ne ake don ka ba bala. To yanzu komi ga hili na ke.
Kowa mai gashin kowa.
Babu wani abun da zai zama ɓoye. In dai ba ka son a san abu, to kakka yi shi. In dai ba ka son a san shi ko, to kakka yi shi. Tunda da ka yi shi, an san shi, an gan shi. Kuma wani ma har ya yi capturing shi, ko da kamera na telefon ɗin shi, ko da kamera wadda baka san da ita ba, ga tana ana cewa caméra cachée, ko kuma da wani abun na'ura can dai wadda za ta ba da dama a samu wannan shaidu.
Wato zamani ya zo da abubuwa.
Zamani ne ya zo. Yo, mi ke boyuwa ba gani ba shekaran jiya da an ka samu wani rikici Amurka. Ai mutane mamaki ne suke. Ba abu ne da abu mamaki ba, nan Nijar mu mun san da shi. Kuma ni na san da wannan. Lokacin da aka ce an ga wata ta shigo da wani jirgi daga Japan ta to Amurka, yanzu sai an ka police suka diba suka gane ta da passport, gashi passport normal, gashi kuma ga ita ce ga ƙasar da ta huto. Mutane aka diba an ka ce ai ƙasar da ta ce ta huto babu ta cikin ƙasashen duniya da an ka ce an sani, kuma ga ta da passport, ga ta kuma an gwada tana yawon yawo, ta tai gari nan, ta tai can, an yi mata kashe, an yi ko an yi passport, duk ƙasashen da ta tai an yi ga nan, amma duk sunayen garuruwan da aka faɗi babu wanda mutane sun ka sani, kuma babu ƙasar da mutane suka sani. To mutane, yo, an ce muku duniya mu ɗaya ne, ko kuma Allah da ya yi duniya shi ya yi wa da ya yi gada ma ya yi ta, wanda yake zamanto muna nan cakuɗe cikin juna. Iskan da muke tahiya muke shaƙa, ganin shi kake, kana ganin shi, ka san kaka yake, ba dai in wannan kai da shi ba. Ai in ya taho ne, in ya zo da ɗan ƙari ne, sai ya ɗan da ƙura. In wurin na da ƙura, in wurin bai da ƙura, ai ba ka ganin ƙura, sai dai ka je iskan ɗaya da kake gani. To duka shine misalai na kwatanta duniya, mai kokowa da hankalin shi, mai aiki da hankalin shi, mai unhwani da hankalin shi. Dama Allah ya ce yana yin waɗansu abubuwa sai na masu hankali ne. Sai masu hankali suke gane abin da Allah yake faɗi.
Akwai shi nan maganganu cikin Qur'ani, akwai su suna nan cikin abin da hadisai inda manzo Allah yake ba da bayani ya faɗi kaza, to kamin mutane su warware abin da yake nuhi, to sannan da an yi nisa, tunda ba abu ne da ya zamanto kowa na iya gane shi ba, sai mai hankali ne zai iya gane abin da ake. Ai ta hiya ga da muke wata rana ba muna nan ba Nijar, aka ce an ga gari ya bullo can wajen Tanut, wajen Gure, tsakanin Gure da Tanut, mutane na ta cewa ai kaza kaza, ana faɗin wane ne wane ne. To ai ko mutane sun gan shi, amma ko da an ka ce suwa annan sai garin ya ɓace.
Ya gari ya ɓace.
Kuma gari ne ga yanan na alƙarya mai komi ana yi, ana yin komi.
Mutane ana ta ciwa-ciwa, ana ta ciwa-ciwa
To amma da mutane suka ɗauko magana aka ce aje a sai abin ya ɓace. To haka ne rayuwar take. Wannan dama hawan ne duniya, sai wane da wane ga sanin abin da ake ciki. Yanzu kaga muna nan cikin ɗan ɗakin ga yanzu, ai ba ganin mu guda ba. Abin da muke gani, ganin ka daban, nawa daban, kuma jin ka daban, ji na daban, kuma masu sauraron mu ma haka nan. Wani na nan abin da yake ji yake riƙe lokacin da muke magana ga shi, yana jehi jehi yake riƙe, tunda akwai shi da abin da cikin kai ne da ya zan damuwa gare shi da matsalar shi, yana nan yana sauraren, amma abin na saura na kubce mashi. Dan shi ne ko mutane da ka gani ai da aka zancen hadisai na manzon Allah, ai sai an ji mutane ba ɗaya ba ne in ya hau mambari yana magana, da jin su da fahimta su duka ba guda ba ne.
da fahimtar su duka duk.
Dan shi ne ake yin lacca tsakanin mutane, kai mi kashi, kai mi kashi, lokacin da an kai mai manzon Allah tambaya kaza, ko lokacin da an kai mawa ne tambaya kaza da ya ba da amsa, kai mi kashi, kai mi ka riƙe, kai mi ka riƙe. Sai a diba in aka yi raskuna duka maganganun da kowa ya faɗi, sai a ce to an tattace, a ce to kenan ana sa ran cewa ga abin da ya faɗi a taƙaice da ya shahi ko wanda ya yi resume abin da kowa ya faɗi.
Sai a riƙe guda.
Sai a riƙe wanda ya to dan shi ake son ai kullum ya zan mutane suna ana magana, ana magana, ana shawara, ba a tsama gum kowa ya riƙe abin da ya ce ya ji.
Muhawara, ana muhawara.
Ai abin da kai shi na baka sha da kyau ba, kuma kana nan ka riƙe shi. A lokacin in an ka buɗe magana, an ka buɗe ta, kai abin da ka ji, shi wancan ya ji farko bai shi ƙarshe ba, kai ka ji ƙarshe ba ka ji farko ba. In an ka daidaita magana, nan ne za a karuwa.
Wasan nan dai an ƙaru da juna. Kai ka ƙaru da su, su ma sun ƙaru da kai.
To shine babban abun karuwa yau da Allah da ikon shi ya kawo fasaha ga ɗan adam, ya ƙirƙiro na'ura. Yau kadiba ka gani wa da in kana son ka kai sako mutane su ji magana gaba ɗaya, mutane gaba ɗaya su ji magana, ba sai kai gida gida ba. Kuma wanda za a aika ɗan kira da ake aika ya buga gangami, ya je ya ce he, a ce sarki ya ce kaza, yana shela.
Ɗan ganga, eh. Ana shela.
Yaushe ya kai ga wani gari. To Allah sai ya ba ɗan adam fasaha, ya ba shi fasahar da zai iya ƙirƙira rediyo. Gashi yanzu rediyon gaba, Allah ɗaya san mutanen daga sauraron abin da muke faɗin ga yanzu a kai tsaye, Allah ɗaya san adadin su, amma gaba ɗaya suke shin magana. Yanzu kowa abin da adda, abin da bai sa yasa bai shi daidai wa daida da abin da kashi da abin da naji, saboda duk magana in za ta iske ka, tana iske ka cikin wani yanayin rayuwa. Yana ruwa kana nan, wani bai kai ce wani ba, wani bai yi kaza ba, wani dan dan shi bai da lahiya, wani shi kan kanshi bai da lahiya, wani dan uwan shi ne wanda ya kaso bai da lahiya, ko wani na nan da wata bala wanda lalura dai wadda ga sa yana jin magana fa, amma bai da hankalin tsaya saurare, saboda an ce ba kunne na gaji ba, hankali na gaji.
Da yake hankalin shi, eh.
Ba ido ba ne ga gani, hankali na ga gani. Ka fahimta? To kaga sai ya zama to kaɗan kaɗan yau Allah na ta walwalewa, yana ta sa cikin hankalin mutane, cikin sanin mutane, cikin ilimin mutane. Allah na ba da dama ana ganin abubuwa da dama wanda jiya suna zama abun cikin ɗarmun kai ga mutane, yau yanzu ya warware. Na taɓa baka wannan misali. Wata shekara a 1994 akwai mu da wani ɗan uwa da yake Gabon, sai da zai zuwa gida sai taho da turayya nan ƙauye, can ƙauyen nan zai da shi. Yanzu inda duk zai na shi magana da ƴan mutanen shi na can, sai ya ta ya hau ɗan tudu inda zai iya samun rezo. To in zai tahiyan nan Ka san mutum ya to ƙauye, duka yan uwa, dangi, kuzen, wanga mai kaza, kowa na ta biye shi na aka yi do duk inda zai na ana kowa na dai dan diban abin da zai samu, wani abin da zai samu nan, magana da zai yi, tarihin da zai ba da, labarin abin da ya sani da abin da ya gano can inda ya zo, wani da abin da ya kawo, duk da hakan na ake taya.
An shekaru ba a haɗu ba,
An shekaru ba a ga juna ba, yanzu ya taho gida kenan, kowa na son zama. To in zai tahiyar nan daji, zai na can bisa tudun nan.
Yayi waya.
Sai ya tayi waya, in ya tayi bisa tudu ya hau, ya ɗago anten ɗin shi, ya diba, ya samu réseau.
Ya shigo.
In ya samu réseau yanzu sai ya fara magana da mutanen da suke can. Su waɗanga ya ba san abin da ga hannun shi ba, su dai sun ga ɗan kwanko ga hannun shi, ba su san me ake nuhi ba. To sai in yayi magana ya ƙare, wani bi yana magana har shina dariya da waɗancan da a can saboda hiyarsa.
Su kuma Su kuma 'yan uwan na kallon
Su ko waɗanga ba su san abin da yake nan ba, su san ma menene zancen ba. In suka komo gida, to akwai shi da waɗansu kuzen bi, sai suka komo gida sai suka ce a suka ce sun kai wani gwangwani ga tsohi, suka ce wallahi wane harkar nan tashi a dibe shi, ko a tai a bido bokawa ne a zo a diba a mai turare tunda Akwai matsala.
Akwai matsala.
Mutum ga Shi mun tayi tare da shi, ga muna tare da shi, bai muna magana, sai mu yana ta dumi, shi ta dumi, kuma sai mu ji da baya shi na dariya, mu kasa ga.
Gashi yana zuwa daji shi kaɗai.
To sai su aza kamar wata hauka ce. To kaga rashin sani ko, sai su suna aza kamar hauka ce gare shi, kamar ya saboda lokacin nan su sun jahilci menene turaya, menene talho inda ake yi da ɗan kwanko ga hannu, a ce wanda za ka magana da wani wana wata duniya, kuma ya ji ka, kuma ku samu ku magana da juna, kuma abin da ku faɗi ba na rashin hankali ba ne, na lahiya ne.
Yana wata duniya.
To kaga da Allah ya kawo lokaci bayan an yi wannan an 94 ko yanzu 98 ne, zamanin bare an kai wannan abun AMPS na Sonitel, wannan to abun ga salula na Sonitel, wanda shi ko na system in daban da yake. Sai kuma an ka zo an 2000 2000 2001 an ka shiga wanga salula na abun da Celtel sun ka zaka.
Suka zo.
Don sai yanzu kowa ya zamanto yana kai ga talho, kowa na da talho yanzu, kowa na da talho yanzu, kowa na iya yin sayan talho, har mai shushayi yana iya sayan talho, mai hura tana da talho, mai nama na da talho, kowa na da talho shi. Don da talma na ke yau in kana son yin wani sako ko wata tambaya, ba sai ka wahala kanka ba. Dan nan gidanka kana son mai hura, sai ka kire ta ka ce wance a damo mini hura ta kaza, a kawo ta lokaci kaza. Akwai ma yanzu cikin tsari mutanen daga livre, ba sai ka je ko ina. Yanzu nan in ka ce ga abin da kace su sai ka livreur in su ko suna da hudda da waɗannan masu saide saide, sai su je in lokacin yayi sai a bido su, a ɗauka a ba su, su ɗauko su kama gidanka su ajiye maka, shikenan ka ba su abin da ya kamata ka ba su, shikenan. Kenan ba sai ka yi wahalar tahiya ba. Kaga yanzu kenan shine ci gaba, shine ribar da ake ce ma ci gaban kuma zamani, da kuma abin da ake ce ma yanzu economy numeric. Kenan wannan economy numeric kenan kamar ilimin na'ura da aka samu na zamani wanda yake ba da dama a yi abubuwa kai tsaye lokaci guda, Kuma a sauƙaƙe shi, zamanto babu wahala ga mutane, kuma ana samu a ci riba da yawa.
Kuma a sauƙaƙe.
Yanzu misali kaga da in muna zuwa mu biya facture na ko Nigelec ko na NDE ko kuma bon da babu NDE, abu ga kamar SNE lokacin nan.
Sai ka yi asubanci.
Sai ka yi asubanci, ka tai ka jera. Kun da ba kai ɗaya ga son ka biya ba, tun da mutane yawanci an ce a zo a biya facture, ba su zuwa su biya facture lokacin da aka ba su ita, sai date limit din ta zo. In date limit in ba ta zo ba, mutane ba su zuwa neman su biya facture. To kenan in suka je zuwa biyan neman facture, neman biyan facture din a wannan lokacin, kenan kowa na so, kowa na so, sai abin shiga go slow, sai a zo ai wani irin katon jeri daga ba ma barayi dama su zo su yi sata, tunda wani bai komi sai ya shiga cikin jeri, kana nan kana ta abin nan, sai yana maka aljihu.
Wani sai ka bata wani ɗaya baka.
Sai ka kare komi da komi, ga ka da facture ga hannu, an sace abu kuɗin da aljihunka an ɗebe su. To sai yanzu Allah ya kawo zamani yadda yanzu facture ɗin kana iya ka biya shi ta daga na'urarka da nan kai tsaye daga cikin gidanka ko cikin bironka, ba sai ka tai ko ina ba. Da kasa lamba, kasa abin da ya kamata ka sa, shikenan Kawai sai ka samu.
sai ka aika. Ka biya.
In wutar ce taka ta ƙare, sai ka sa ka biya, shikenan. Komi dare babu zancen a ce ai ma kufe in Nigelec bari a ta abi mai maidawa. No, da kai da ka sai credit din kasa, tun da an sa ma kwantar irin wanga sabon zamani, shi ma da ka sa mashi abun, shikenan sai abun ya tashi. To kaga kenan shina cikin ci gaban da ya kamata mu yi hankali da shi, mu san da shi, mu gane da shi domin ya taimaka ma rayuwarmu ta yau.
Ko mu rungume shi hannu.
Eh, kuma rungume shi tunda babu wata dubara, ai ba ka iya mai da kanka shekara 50 baya ko shekara 100 baya. To tun da yanzu zamanin ne ya zo da wanga sauƙi, to amma ai sauƙin kuma da lalura shi. Tunda in za ka yi wannan duk sai ka same ga. In ka same ga, in za ka same ga sai da kuɗi. To kenan in baka da kuɗi ba ka samu wannan sauƙin.
Sauƙin.
Sai in ka da kuɗi ne, in ka da kuɗin sai ya sauƙa maka. Yanzu in aka ce yanzu ga yana abubuwa da yawa wanda ake iya yi yanzu kai tsaye. Yanzu kai tsaye sai kai magana gashi kamar yadda muke yi. Muna hira yanzu cikin wannan rediyon a nan faɗin nan birnin Yamai. Eh, waɗansu suna can a wani ƙauye ƙauyen garin ga nan da kilo 50, kilo 100 suna saurare. Wani ma shina kallo ga na'ura, shina Amurka yana kallon wannan hirar da muke. Shina Shin yana kallon waga hirar da muke. Shina Alman yana kallon waga hirar da muke. Kenan saboda na'ura yanzu an sa ta ta gama duniya, ta zan guda. Ta zan kamar guda ne. Da ai mutane da in ka huɗu haka nan sai a ɗauke ka mahaukaci. Kuma akwai wanda ma kashe shi an kai da ya ci haka nan.
In ka ce akwai wani lokaci, wani zamani zai zo da za a yi kaza,
Eh, ba ma ya ce cewa yayi duniya kamar ɗan ƙwai na take. Sai ana ce mishi Galile. Da yawa da aka nan bakin masarauta sai aka ce ai gawa ne ya ce kaza, sai sarki ya sa abin shi aka ce ya ce abin da aka ce na ga hudi gaskiya na ce i wallahi haka nan ne. Aka ce to kenan wanga ya kamata a sare mashi kai. Kaka za ka cewa duniya kamar ɗan kwai take.
Kenan yayi sabo.
Kenan ya kamar ya mai da mutane mahaukata. A lokacin su mutanen suna an mahaukata lalle ba shi ba. Kenan tun da sun ce ya haukace shi ne ya haukace ba ya faɗi abin da ba haka nan ba. To yanzu ka gani Allah ya kawo lokacin zamani da kowa yana ganin tauraron ɗan adam, ana cewa satellite. Yanzu yau ta hanyar satellite ana ganin duniya ga ta nan an sako hoto wanda ga gwadin ita duniya, ita ƙasar tamu yadda take tahiya, yadda take ciki, kakana abin yake, mi a tsakaninta da wata, mi a tsakaninta da waɗancan sauran tarwaru duka. Yanzu komi babu wani abin da a shinge cikin sanin wannan ga mutane. To kaga kenan da muke cikin wannan rashin sani, mun jahilci wannan ilimin ɗan adam bai kai can ba, bai ba shi damar sanin ana iya unhwani da iska ba, a yi wa'anga abubuwa duka. Kuma iska yana zuwa ko ina bai da burki, babu mai hana mishi taya. Kaga ko cikin rami ka shiga, in dai kana da na'urar tana zuwa can, kana can cikin susol kana iya yin na'ura, kana iya telefon, kana iya aika message, kana iya yin internet, kana iya yin duk abin da yawanci abu da yawa da aka iya yi. To da in ka ce mu wani haka nan ba sai ce ka haukace ba, tunda shi ya san ana zancen talho na tangarahu. Ka san tangarahu ko? Wannan tangarahu da an kai zaman yi waya mai waya da aka talho mai waya ba dan shi ba ne ba. Mutane da mutane yawanci sai ka ji an ce ina waya. Ko yau mutane akwai wanda rashin wauta da rashin fahimta, sai in suna yin salula sai ce wai muna ina nan ina waya, ko mun iska wani na waya. A'a, ka iske yana salula. Salula daban, waya daban. Wayan nan talho in nan dada wanda ake ce ma waya, shi dai yana unhwani da waya ne ake ce mashi waya. Tun da lokacin nan tangarahu ce take ɗauka ta hanyar tangarahu ana sa waya ta tangarahu shine za a zai ɗauka magana ya kai ta can, kuma can su ko akwai wanda suke su karɓe ta domin an ka hudi kashi. Yanzu to babu wannan, yanzu ba an bar aiki da wannan.
An koma amfani
da wannan wala, an koma amfani da iska. Shi yanzu ai tauraron ɗan adam wanda yake aiki da shi, wanda kuma iska ne, kaga ba ganin shi kake ba. Yanzu nan ga kana nan da aka salula kenan tsari ne ke da kai wanda karɓa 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 duk inda magana take ta hanyar iska ce take zuwa. In kana son ka gane bambancin wannan, yanzu ka kada dan duci cikin ruwa. Ai in ka kada dan duci cikin ruwa kana ganin yana bul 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 ko? To ai bulbul ɗin nan kaga yi ne suka suna girma, suna girma, suna girma, suna to haka nan ne, to haka nan ne tahiyar ta yake na yanayin tahiyar zamanin wanda idanunka hankalin idanunka ba su iya ganin shi, amma akwai matakan da ake ɗauka domin a saka gane shi. To duka wannan abubuwa yana da kyau a ce mutanen da suke cikin wannan duhun kai a ce sun samu wayewa kai, sun ga haske, Tunda shi duhu babu matsalar duniya kamar duhu. Duk wata cuta da ake cikin duhu na ke, duk wata yaudarar da ake cikin duhu na ke, duk wata lalatar da ake duhu ne. Amma dan shi ka gani duk kuma komi yawan sha da an sa dan haske shi kenan, saboda shi duhu bai zama inda hadda haske. Kamar ƙarya ce, Eh, kamar ƙarya ce ba ta zama inda hadda gaskiya.
Hasken ya kore duhu.
Duk irin ƙaryar da za ka yi, in dai gaskiya ta tabbata da mai ita ya zo, to shi kenan.
Sai ka kwashe.
Sai ka ga dai kawai mutum ya ɓace, ya yi haka, ya haka, ya ɓace kawai. Ana diba ina wane, ina wane.
Ya dukara.
Eh, cikin hwada yana na yana ta faɗe faɗen shi, sai ga mutumin ya zo. Yanzu shi kenan da ya zo sai ana dibin juna, ko da aka so a zuwa annan ai ya ɓace.
Ya ɓace.
Saboda gaskiya da ƙarya ba su zama wuri guda, kamar duhu ne da haske ba su zama wuri guda. Kuma da kamar yau in an ce kamar ana cewa ga sanyi ga zahi, to dai da inda akwai zahi babu sanyi, babu sanyi. Da kaga in akwai zahi yanzu an ka ce ga glass, to da to kaji an yi glass kenan babu zahi.
Babu zahi.
To shine ya kamata mutanenmu duka ga hira da nake yi na menene na mutanenmu su gane ƙananan abubuwan da muke tahe da su yau da kullum, muke rayuwa a cikinsu yau da kullum, da ya kamata mu samu hankalin fahimtar manufarsu. Domin in muna son mu yi kokowa ta ci gaba, take kowa ta sake salo, ta sabon salo na jan hankalin mutane bisa gan yanzu tarbiyyar da ya kamata mu ba kanmu da hanyar da ya kamata mu bi domin mu ma mu zan kama kowane ɗan adam da ke da rai a cikin duniya yanzu. Tunda ai yanzu niyan zamani muke, duk wanda ke can da na can da na nan da na ina duka zamani guda muke. To don menene za mu yarda abin da ya faru yau shekara 200 ko 500 ko 800 a baya, na zamanin ana kai cikin tukunya, babu dubaru, ba mu da komi, ba mu san komi ba, yanzu a ce mu da namu sani da komi mu yi kamar haka nan, mu yi kamar jiya ne? A ba ta zama dai. Kaga da internet ya shigo, tare ya shigo, ya iske mu ma muna bisa hanya. E to kenan ya ne za a yi ka ce sai mu bari a bar mu baya? To ba mu bari a bar mu baya. Shine lokacin da shugaba na majalisar ceton ƙasa ya yi huɗu ba tashi wata rana, sai ya kwatanta su gurinsu, irin gurin da mun jima muna sa shi gaba, na yadda za mu yi mu mai da kanmu mutane, mu ma mu zan mutane kamar kowa, mutane kamar kowa da daraja kamar kowa. Tun da in aka ɗauki tarihin duniya a shekarun da suka wuce baya, a can aro-aro, nasaru da suke ɗaukar kansu kamar su ne adda ilimin duniya, kuma su ne kowa yake ganin su ne adda ilimin da ko sanin da ya kamata su mallaka mu kowa shi.
Wato in ba su a gaba ba a yin nasara.
Nasu in ba nasu tasu tunani da nasu tsari cewa da civilization ɗinsu tasu ta hita kowa, in ba haka nan ba kowa da irin wancan kamar da shi da ba gidaje duka ne suka maida mu gidazawa. Ai kowa ya san nan ga muna da masarauta masarauta na gado a cikin Afirka, ba masarauta guda ba. Akwai empire iri-iri: Empire du Mali, Empire du Manding, Empire de Ghana, Empire de Kanem Borno, Empire de... To duk wannan an yi tun wani zamani cikin wanga yanki namu. Kamin ai batun nan shekaran jiya 1884 turawa nan ba ai shekara 200 ba. Yanzu da misali ma za a ce yanzu ya kai yanzu shekara 140 ko 41 wanda suka yi wannan zaman taron su da suka yi a wani gari ana ce mashi Berlin.
Ƙasar Jamus.
Ƙasar Jamus. To wannan zaman da suka yi sai ya zamanto su ne adda a ƙasashen turawa na wannan lokaci wanda suke tsammanin sun kai yanzu su suna neman arzikin ma'adanai na ƙasa, suna son su to Afirka, sun iske da mu da wurin da muka gada da komi duka ba su ɗauke mu komi ba, da mu da banza duka ɗai.
Sun to kawai su mamaye wurin.
Suka yi taro nasu suka ce to Yanzu ya kamata mu diba mu gani yadda za mu watanda da ƙasar da wannan nahiya ta Afirka. Mu a hidda mu kowa daidai gwagwadon irin matsayin shi na lokacin. Ɓangaren da za a bashi ta shi ya ta yi mallaka.
Kowa ya ɗauki kason shi.
Ya ta yi mulkin mallaka. An ka zamana an ka sa eker. A reɗa nan, a reɗa can. Kai ban yarda ba, na mun yarda nan za a yi, kai nan kaza, kai nan kaza. Suka zo suka yi. Suka zo suka fara zuwa suna kawo wannan saboda su sun ƙirƙira makamai na lokacin, na zamanin lokacin. Suka fara kawo mulkin mallaka. Suka zo suka yi nan ƙasar Algeria wanda suka sauko. Yanzu aka komo nan wajen Senegal kuma suka taso. Yanzu in ka ɗauka can ƙasashen na Afirka ta tsaka su ma irin su Cameroon, irin su Centrafrique, irin su abunan Congo, Congo Brazzaville, Congo da Guinea Equatorial da sauransu duka.
irin su Cameroon,
Suka zo suka ce to ga abin da za su yi. Yanzu suka zo suka yi sun ka ɗanɗana azabatar da mutane. Tunda sun iske mu da wani hankali da wani dabaru, mu ba mu da hankalin neman rigima irin tasu wadda suke son su. Tunda su sun sa kansu ga neman abin da muke da. Mu ba mu ce muna zuwa ga wajen su neman abin da suke da ba. Su ne suka ga abin da muke da nan ya kamata su zo. Tunda tun kamin wannan abin ya zaka, an yi wani zamanin da suka taho nan su kai muna irin kasuwancin zalunci da suke zuwa su zo su ka ɗan abin bai kai bai ka ba su ba waɗansu masarauta mu na lokacin nan, sai a kwashi baligai maza da mata majiya ƙarfi ko wanda masu tashi, a ɗauke su a kai su can ƙasar Amurka inda suke noman arake da sauransu, abin da suke buƙata.
majiya ƙarfi,
Don ana ma mutane azaba ta bauta, ta renin, an ɗauki mutanen baƙin mutum kamar ba mutum ba ma, ko biri ya yi shi. Suka zo suka yi wannan zamani. Yanzu da suna a ilimance sun ka ƙara ilimi, suka kai inda suka kai, sun ka ƙirƙira mashin. Sai zan yanzu mashin abin da mutum 10 za su yi, mashin guda na yin shi, ko abin da mutum 100 ko 500 ma za su yi, mashin guda tana yin shi. Kenan yanzu ba su buƙatar mutane. Sai suke neman yanzu su rage mutane su koma ga unhwani da mashin mashin. To su ko waɗanga mashin mashin ɗin nan da ake unhwani da su, waɗannan mashin mashin da ake unhwani da su, su ko suna da unhwani da sinadarai wanda sai an nemo yadda za a samu su domin a sarrafa su, su ba da dama mashin ɗin su yi aiki. Shine cikin wannan bincike bincike ya kai inda aka gani akwai ma'adanan, akwai su Afirka.
Wanda za su sa mashin ɗin ta aiki.
Eh, wanda ga sa waɗannan mashin mashin ɗin nasu su aiki. Ko wannan abu sun kera wani moto, wani motoci, wani dankaro, wani wane ne wanda zai iya aikin mutum 1000 gaba ɗaya, sai su ce to yanzu sai bai yi shi ko sai da gazuwal ko sai da man fetur ko sai da wani charbon ko kuma sai da tunda da an kai train mai ɗauka kaya da yawa. Aka ce za sai shi ko charbon ne ake sa mashi, shi ko yana kuna shina abin na tahiya. Injin na tuka. To duka wannan abubuwa ne kaɗan kaɗan ilimi na shigo su, buƙata tana shigo su, suna neman ina za su samu wannan sanadarai.
Su ko can ba su da shi.
Su ko can ba su da shi kamar yadda akwai shi nan. Yanzu da suka kai ga haka nan ne suka ce to yanzu za su daina bauta irin ta da, za a ma kwaso jikokin bayin na da, a ɗauko su a maida su can wata ƙasa can, su ce can su rayu, mun ƙare da su. Shine yasa an kai kayan wata ƙasa da aka ce ma Haiti. Da kuma nan cikin Afirka ma akwai ƙasa da aka ce ma Liberia. Ita Liberia ɗin nan, to wannan Liberia bayi ne, tsohin bayi da an kai unhwani da su a can Amurka. Su ne lokacin da aka ƙare unhwani da su aka ɗauko su aka maido su Afirka, tunda ba a san sauran ba, an mance garin su ko ƙasar da sun an ka ɗauke su, aka zo aka ƙirƙira musu sabuwar ƙasa an ka ce ga ta nan ku zamna nan. Shine Liberia ga Liberia da kake gani. Amma da suka zo sun iske mutane nan wanda aka ce les autochtones, aikacin da an kai da wanga su, mi aka ce mai Samuel Doe da su waɗanda suka taho. Kun Samuel Doe ƴan wanda an ka iske nan ne.
Su ko waɗancan wanda aka kawo ne Amurka ne an ka kawo su an ka sa su dudo.
Su kuma an kawo su.
To su deja kenan ana tsammanin ma ga nasu tunane kullum in ka ɗauki kanka kai ne mai sani, kai ne mai girman kai, kai ne mai ilimi, kai ne ga ganewa wani bai ganewa. Kai ka san abin da a cikin kan wani. Yo, amma kai ka ɗauki akan kai ganewarka da saninka yayi na kowa a duniya. Dan shi kake ɗaukar kanka wani abin da kai ba Allah bai kai ka can ba. Amma baka tunda baka aje hankalinka ƙasa balle ka gane wannan da ka raina nan shi ma akwai abin da ya sani. Balle ka ga to yanzu in akwai abin da sani, abin da ka sani, to ya za a yi a zamna a yi hulɗa ta mutum da mutum, ta mutunci, ta mutuntawa. To shi wannan, su wannan hankalinsu bai ba su damar su yi haka. Sai suka ga goma su zo su yi da ƙarfi su milke mutane su mallake su. To shi ne mu Niger, wanga reɗi da ake ce ma Niger. Tunda ai shi ma ƙarshen ta turawa ne suka tsaida shi. Aka reɗa na a ce nan Niger, a reɗa can a ce nan Najeriya, a reɗa na a ce Benin, a reɗa na a ce Togo, a reɗa na a ce Burkina, a reɗa na a ce Mali, a reɗa na a ce kaza.
Shi ma.
Amma ai da ai duk wannan ba a san shi ba. Mu kakin kakin nan mu ba su san wannan ba.
Duk game ake, babu wani
Game na ake kuma inda ka gani kana da masarautarka. Kamar yanzu mutanen Kanem Borno da mutanen Empire du Songhai, Empire du Songhai, da mutanen Empire du Mali, da mutanen Empire de miyar ce mashi du Ghana, da sauransu duka. Yo ai sannan ƙoƙari ne ka in kana da wani wurin da kake ƙoƙari ka kai gare shi, to ko ku samu ku sasanta da masu wannan da suka rige ku gona ga hilin suka kama gona, ko kuma ai faɗa a godi ƙarfi a kwaci. To yawanci duka mutane sun yi samun hanyar sasantawa. Ba a kai ta kai ga wani wani faɗace-faɗace ba.
Komai a yi shi a yi warware cikin ruwan sanyi.
Kana so nan, ina so nan, to ni in sakin maka nan, kai ko ka sakin min nan, sai mu daidaita. Yanzu da sun ka zo su turawa da wannan bayan sun yi wannan muhawara tasu ta November 84 zuwa février 880, 1884, 1885, sai suka ce to yanzu za su tasowa da ƙarhinsu su zo su iske wuraren, tunda an raida an ba su, to yanzu za su zowa su yi reconnaissance du terrain, a zo a iske ko akwai mutane ba su babu wasu da akwai mutane ko mutane su hilin ne suke so, tunda abin da suke so ba mutanen ba ne, arzikin da kenan ne suke neman su kai gare shi.
Kowa ya ga wurin shi. Filin dai ne kawai.
Ka fahimta? To shine yasa lokacin da shugaba ya yi magana cikin declaration ɗin shi, ya ce gurin da su suka sama gaba da haushin da sun ka ji shine yanzu ga yanan mutane mun mai da kanmu ballagaza, mun mai da kanmu banza, kowa yana zuwa yana taka mu kamar takalmi yana wuce yana rena mu.
Kowa ya taka ya wuce.
Kuma har ta kai yanzu muna da magabatan da su kan kansu ne ga kiɗi, sun ba wa'ancan gaskiya, sun mai da mu ba mu iya komai illa kawai an sa mun zari hanci a ja duk inda aka yi da mu.
Mun mai da kanmu raggaye kawai.
Mun mai da kanmu banza, ni ce maka ballagaza. To shi ne radda ya yi wannan magana ya kwatanta gurin da ya sa suka sama gaba. Akwai neman mai da mutuncin mutane da mai da mutuncin ƙasa da ceton mutuncinmu daidai wada yake. Wadda mu ma za a ba ci muka yi mu yi vengeance ba, amma in ta kama ma mu yi ta sai mu yi. Amma abin da muke kokowa kamar wadda Barbo ya ce ne, in an na wuce a ce ga mutuncin ya wuce, in ni biyo a shi akwai ana jin nauyin inuwata, amma ba ka zo ka biyo daga wuce da kai da banza duka ne ba, ko bunsuru ya wuce a hika mutunci.
Musamman matsayinmu.
To don haka suka ce wannan ita ce an babbar kokowa da ya kamata mu sama gaba. To wannan kokowa ba mu iya ci mu kai gare ta, mu ci galba a kanta, sai ƴan ƙasarmu mazanmu da mata, birni da ƙauye, da yaranmu da wanda za su tahowa ma, mun yi tsarin shirya tarbiyyatar da kanmu da mutanenmu da na bayanmu, yadda za mu mutunta kanmu, mu hana mu kanmu reni,
Musamman ko su wane ne.
mu hana mu kanmu reni, mu ma mu san mu ma mutane ne kamar kowa, kowa ina ko ina mun haɗu da mutane a duniya a san mutane ne mu ma.
Kuma wannan shine gurin. Duk wannan masu zancen wani abinci, ban ci abinci ba, ban yi wane ne, ina jin yunwa, wa ya yi tsada, ya wane ne, duka ana gama shi da mutunci. Ai da inda mutuncinka ya wace, an ka rena ka, an ka rena uwarka, to matsalar har jikokinka da jikokin jikokinka sai an rena su. Ba ga shi muna gani ba? Kullum mutane mu nan irin abubuwan da aka yi a can, ai gado, gadon bauta. Yanzu bauta ake, amma har yanzu akwai masu cikin wannan hankalin, suna da wannan hankalin bauta. Ke ai su uwayensu sun mallaki waɗancan uwaye. Uwayen su wane, su wane bayan su wane ne, su wane bayan gidan su wane ne, bayan wa?
Kuma har yanzu
Kowane an ka aihuwa ɗan adam.
Ko yanzu wannan ɗabi'a akwai ta wani
Yo, to wannan yin ta ma zalunci ne, ha'inci ne, yaudara ta yana cikin abin da ya kamata mu yaƙe shi. Babu yanzu ai saboda Allah zan tambaye ka. Duka ga annabi Adam, gare shi Allah ya halicce mu. Shine misali na farko ɗan Adam. Shine Adam ɗin. Miyan misali duk abin da ya biyo baya mu muna cikin zuriya shi. Da mutanenmu da muke gani ga mu a zahiri, da mutanenmu da muke da ba mu gani da suke ɓoye. Da duka ɗayan Adam ne. Wannan kuma ya kamata mutane su san da haka.
Tsatson shi ne duk da tsatson shi.
Duka su ma ɗayan Adam. Amma wani dalili, waɗansu dalilai suka sa yau su ba mu ganin su, sun zama mutanen ɓoye. Amma wanda Allah ya ba sai ya gansu, ko su ma su shigo cikin gari su zan kan mutane.
Su yi cuɗanya, su yi hulɗa.
Su yi hulɗa da komi da komi, su yi irin wanga abin ga mata da ta hoto ta turan zo. Ta zo ta rikita polis. Ta rikita musu lisai. Duka abin ya tashi hankali. To, don haka kenan muna hwata ne cikin wanga sabon tsarin da muke ciki, cikin wannan tahiyar da ake, cikin wannan gurin da aka sama gaba. Mu yi kokowar yunkurin mai da kanmu mutane abin da ga sa wanda yake dimin shi ɗa ne. To mun samu tarbiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin rago ana iya samun namiji Zarumi.
Jarumi.
Cikin mai ilimi ana samun wawa. Cikin wawa ana iya samun mai ilimi. Cikin talaka ana samun mai kuɗi. Cikin mai kuɗi ana samun talaka. Kenan babu gado ciki. Babu zancen a ce ai kai kai gadon bauta. Yau ni uba na rago ne, ni rago ne. To dan me kake dibin kai kakan kakana ne yayi ragonci? Kai dibin Abin yayi ta biya ta har ya ka gare ni yau.
Kan mulke shi.
A ce ni ma rago ne. Kuma kai ko kakan kakanka ya wata zarunta wani lokaci, amma yanzu kai sai in ɗauke ka in yawon gari da kai. In yi abin da nake so da kai, baka iya komi kuma. To shikenan kuma sai in sama kaina ciwon
Na kakanni na.
Na ciwon kakanni na. Ke kakana bawa ne, ni ko bawa ne? Ko bauta za a yi a yau? Yanzu yau cikin tahiyya gada ake, ana biɗan maza da mazakuta wanda suka nuna cikin wari, cikin lokacinsu, cikin zamaninsu, sun gwadi hazaƙa da kuzari, sun yi nasu an gani. Ai ba sai ka tsaya bugun gaba ni jikan wani ne, kakan wani ne. Wata rana on a fait cette discussion là. Na ce to in ubanka bai zan wani abu ba, yau ga ka kai premier minister, kuma ka yi koko da haka zan premier minister. Yau in ka zan premier minister, cikin kowa na ga zama premier minister, kowa na ga yin ceinture noire, cinquième dan. Kai kana da ceinture noire, cinquième dan, ana gama shi da babanka da adda sandar da in an amshe ta shikenan bai wani abu. Haba, ni ban da wannan hauka. Ce non, moi je ne raisonne pas comme ça. Masu irin wannan tunani ya kamata su sake. Shi an muharin lokacin da aka yi wannan débat en 2003 pour criminaliser dans le code pénal du Niger l'esprit esclavagiste. Masu kawo magana bauta, ko a ce wani bawa ne, ko ga mutum shi da kanshi yana takama wai shi dan shi jikan jikan bawa ne. A'a, A mutum zai zo ya zo shi kwance ce shi kan bawa ne, kuma bai son tai, bai son a bar magana bauta, tun da shi yana son a ci gaba da ɗaukar shi akan bawa dan ai mashi aikin abin da aka yi ma bayi. Wannan ƙazamta ce da ba ta da muhimmancin zama cikin tahiyar da muke. Kowa ya kamata shi kama kanshi, ya mai da kanshi mutum, kuma a shiga aikin da za a unhwani da jinin kowa da ƙarfin kowa da hinin kowa domin gina ƙasa, domin mutunta ƙasa. Amma wani zancen ka zo kai kwance ka ce ai kai kaza ne ko kaza ne, wannan zance ne. Tun da misalai ga sunan gudan da yawa. Wata rana waɗansu suka ce wane ya ce, aka ce wane ai tara na ba goma na ba. To shi an kasa lakwal, ya yi karatu, ya yi ilimin nasara. Idan ya yi ilimin nasara ya kai matsayin da yau shi na iya samun aikin da ha matsayin shi na tahiya, sai ya zo dole waɗanda a goma goma ɗin su ga zuwa su tsaya ga rana suna jiran ya taho.
Shi da attara ɗin.
Shi da atan suna jiran ya taho a tarbe shi. An yi su nan cikin Nijar ma. Kenan sai ga magana ta koma ganwo ya juye da mujiya.
Abun ya juye. Goma ta koma ƙasa.
Goma ta koma ƙasa. Tun daga sunan gomomi ne, ba batun goma guda ba. Tun da duk sarakuna ne a jere suna jiran shi ya taho. Kuma shi ne za a tarbo. Shi yaggan. Yaggan ɗan yaggan. Shi ne aka jira. Shi taho. Kenan wanda bai iya gane babu wata hujja ta gaske ta mutunci wadda ga sa ka kame wannan abu ka kagame kanka kana hauke da shi, kana alfahari da shi, kai kuma da banza ta hika.
Kana alfahari da shi kana.
Kai ka ce kai ba kaza ne ba, amma kana bara. Kana bara ga waɗancan nan da su aka dibin kaza. Ba mun yi zanen university ba ma. Akwai lokacin da muke university, akwai wanda suke sai su zo in aka ba da bus ga wanda suke dibin wai bayan su na, sai su ce su zo su amshe. Su ai bayan su na. Su amshe bus inda aka ba su. Kai ka an baka taka koko kai ba a baka ma tun da kai a karatun baka samu bus din ba. Shi wancan shine yayi ilimin da ya samu bus. Yanzu an zo an ba da bus, sai kai ka zo ka ce ai ka amshi.
Tuna bayan bayan bayan.
Tun da bayan gidanku na. Ka ji irin wannan kaskanci da renin wayo. To shine muka ce tahiyar da muke son a yi yanzu Nijar, tahiya ce ta mutunci da mutuntawa. Kuma kowa bai kamata ya kaskantar da kanshi ba, kuma kowa ya kamata in aka ga masu neman kaskantar da kansu a ɗauki matakai a kansu. Kundin tsarin shari'a, code penal na tun na 2003, akwai disposition na nan ciki ki criminalize,
Inda ya soke wannan ɗabi'a.
ya soke wannan tabi'a bauta, a ce ka ce ga mutum ka dibe shi ka ce mashi bawa ne, kuma shi ba shi ba bauta. In uban shi mahauci ne, ya ai hawa sana'a ce.
Sana'a ce.
Da yawa mutane suna hawa ta sana'a.
Ƙira duka sana'a ce.
Kira yo Annabi Dauda ba shine ya fara kira ba, ba shi an koya ma ba. In ba yin kira ana kero duk abin da an kai, aka kera mota da jirgi da sauransu da wane ne, ba kira ba ce? Ai kira ce ta zamani ko. Kenan wannan mutane, wannan irin wauta da ya zanna duhun kai, wajibi ne mutanen mu maza da mata, birni da ƙauye, surtu wanda suka yarda sun ba da kansu akan su, sun yi imani da Allah, sun yarda da Allah, kuma sun ce su musulmi ne. To wanda ya ce shi musulmi ne, kana cewa ka ɗauki laihin uba ka azama ɗa, tunda ka san cikin matacce ana hidda mai rai, kuma cikin mai rai ana hidda matacce. Ka ai imani da haka ne, kuma Allah da ya halicci kowane da tahiyya ta daban, kowane mutum da kowane Allah zai nashi amu. Kenan ba a ɗaukar mutum a maida shi kamar da mutum kawai kai kanan wai kai gadon mutum, bawanka ne kai, kana dibin kai kwance shi maka aiki, shi zo shi maka aikin da kake so. Shi bai da rai, shi bai da rayuwa, bai da mutunci, bai da wani abu. To don tusala suna cikin koma bayan tahiyar ta duniya. To duniyar zamani na yau, duniyar masu ƙoƙari ce, duniyar masu hanzari, masu gwadin sun kai inda sun gane da manufa da tahiya. Kai yanzu in ba Allah da ikon shi ya Kai inda ya taɓo mu dan da lokaci yayi, kai hankali na iya ɗauka cewa a shekarun baya wani abu yau da an kai da yau gashi kowa ya gani ƙiri-ƙiri yadda Faransa take neman kanta yau. Yanzu ita kanta cikin dambarwa take. Amurka ma da kanta tana cikin dambarwa a cikin tahiyar da ake. Su ma neman kansu suke tun da jama'a sun taso musu. Kowa yanzu ya gane da an cika sun cika ransu ba babbaka, sai su buga kuɗi na takardu na iska su je su sai su rarraba cikin duniya su a ɗauki abin da suke so da dola. Ko yanzu kamar yadda Faransa take muna, ta bugo sefa ta kawo ta zuba muna da duk abin da take so ta yi. In mace gare ka mai kyau a amshe maka, in mota gare ka mai kyau a amshe maka, in gona gare ka mai kyau a amshe, in noma kai a amshe, a baka takardun banza.
An kuma can arzikin mu an yi cinikayya da su da dola.
Yau duka. Yanzu wannan abun da aka ɗauka, ai ba wani lokaci na aka ɗauki decision ba. Sai an 1971. Kana ji na? An ka ɗauki decision zamanin Nixon, wani tsohon shugaban ƙasar Amurka da ake ce ma Nixon. To a lokacin shi ne aka ɗauki wannan decision na cewa ya yi cikin wata reunion da aka yi na nasu na ƙasashe masu hannu da shuni, suka ce to yanzu su ga wanda suka son a yi. To lokacin nan kowa na tsoron Amurka. Amurka ta ce yanzu ita za ta buga kuɗi don saboda kowa. Kuma duk wani abin da za a sayi duniya da kuɗin da su da bisa a ma'auni kuɗinta.
Da kuɗin Da kuɗin ta za a auna za
Shi ne ma'auni. Dola. In mi za a saida, in man fetur gare ka ana son sayan shi da dolar aka auna shi. In wani ƙarhe gare ka, wani ma'adanai na menene duka da kuɗin dola ne ake auna, shi ne ma'auni.
Ta karya darajar waɗancan kuɗaɗen.
Duka ta zamanto yanzu kowa ke son ma buga kuɗi sai in yana da dola cikin ajiye shi. Suka hana ma da ba a yi sai da or. In akwai wura, wura ce ake aunawa a ce ga ta a yi da suna ai canji da su. Sai ka sai a Yanzu an mai da daraja, an mai da wura cikin sandukai, dolar za a aiki da shi.
Auna darajar ta.
Amma yanzu kaga Allah ya kawo lokacin da jama'ar duniya sun fara ganewa. Amurkawa saboda sun yi wannan wayo, sun yi wannan dubara, sai ya zamanto sun ka arzatar da kansu da arzikin duniya. Duk inda kake son komi kake yi duniya, inda an ka baka dolar yayi. Komi kake. Duka babu wani abun da kake so duniya wanda za a baka dolar baka amshe shi ba. In arme ne dolar, in mota za ka sayi dolar, in gona za ka sayi dolar, in jirgi za ka sayi dolar, in mi za ka sayi dolar, in ko to kenan wa ka buga dolar? Amurkawa ga buga shi cikin mashin ɗinsu su aiko ma duniya. Kamar wadda Faranshi take muna mu a ƙaramin alhakai, sai Faranshi mu ƙasa 15 Ita ke buga mana sefan da tsakaninmu da sefa na Chadi ba su ci juna.
Ta buga wani sefa. Ko na Cameroon.
Sai ko Chadi da Cameroon duk guda ne, kamar mu da Mali da Burkina da Togo da Benin da Senegal da miya aka ce mishi da Guinea kona Guinea abin Guinea Bissau. Ka fahimta? Su ko waɗancan su shida ne, mu nan mu takwas. Mu ƙasa takwas muke renon Faransa wanda ake unhwani da kuɗin da Faransa take buga mana ta kamuna Na sefa.
Na sefa.
To ka shi wauta fa. Yanzu cikin wanga ta'addancin ga da kake ganin ana yi. Ta'addancin ga abin da ya haddasa ta'addanci ya ƙarfafa shi. Saboda Faranshi ita ke bugo sefa. Akwai wanda take buga na hanya normal da kai bai sayo shine hanya. Akwai wanda take bugowa nata da kanta, ta bugo su ta ɗauko shi ta sawo shi cikin helicopter ta zo ta rarraba ma 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan su ne suka unhwani da shi, sai su zo suna sayan. In an ce man fetur litir jika 3 sai su sayi. Tunda kuɗi ba matsala ba ne. Matsala yanzu kayan. Samun kayan ne matsala, ba samun kuɗi ba. Tunda kuɗin ga sunan barshat.
Dan shi ne ko nawa suna iya bada.
Ko nawa suna iya badawa don a biya musu, ba dan shi ba ne ka gani ta'addancin yake ta ci gaba.
Tunda akwai
Tunda yanzu yara ba su da aiki, ba su da kuɗi, ba su da sana'a. An ce ga ka zo in ka ɗauki waga nakiya ƙare dange ka je wuri ka za ka aje ta, in ka aje ka komo da moton da wurin ya zan naka. A baka jika 500 ini guda, kai ka tai kai hawan ƙaho ka tai. Dama kamin ka tai an baka ka tai ka kai gidanku.
Yanzu sai kai hawan ƙaho ka tai da wannan abu. In ka tace in ka komo da rai oho, in ba komo dai ka bar mu uwayenka abin da an ka baka. To nan Nijar haka akai da Mali da Burkina da kuma yanzu can tafkin Chadi. Shi ma can ake yi da dola. Su ko kuɗin Amurkawa ake unhwani da su, suna aka ba 'yan ta'adda na Boko Haram. Ba ka gani nan ba Nijar, can cikin Najeriya na akwai wata rana da nan Maraɗi akwai wani yaro ɗan ƙasar Maraɗi da ya tsinci wata malata irin waɗanda suke kaɗowa su aika su kaɗa ma masu wanda suke son su aika ma.
Ya tsinci malata dola.
Sai yaro sai ya faɗi ta ya tsince ta.
Sai ta faɗo wani wuri.
Ya tsinto ta ya ɗauko ta miliyan 1 ke da kwai na dola sabi gal.
Ta dola.
Ya zo da sunan cikin nan garin su da baya suka ɗauko suka kashi nan Maraɗi wajen gwamna.
Abin dai magana ta zama ta
Eh, don nan an ka zo sun kai dirbe-dirben su shi kenan kuɗin da suka ɓace. Tunda har yanzu ban samu abin da yaran suka samu, kayan da a ciki akwai
An ce akwai clé USB, akwai wane ne?
clé USB, akwai plan, akwai bayanai da yawa, kuma akwai wannan kuɗin.
Bayanai duka akwai.
Kenan wanda ya tsinci wannan ga aikin da zai yi. To sakanin da suka yi ta yi suna aiko wannan, suna samun, suna rikwitan mutane. Suna ɗaukar mutane iri-iri da 'yan jarida da kowa da kowa suna nan kaga mutane da yawa yanzu sun shiga ko'ina.
Ko ina sun shiga.
Yanzu ba sun haukace ba nan, kana ganin mutanen mu ga su nan in ba hauka ba da son banza kai mutum na cewa ya yarda ai keta garin su inda adda uwar shi da uwan shi da dangin shi da ƴan uwan shi duka. Ka ce ka yarda a kama ƙasar ku hari ko a zo ana ta'addanci. In an ka ce an zo an yi ta'addanci, an hwada cikin gari, cikin masallaci, an kashe mutum 40, kana nuna ka shi daɗi.
Ka rubuta.
Ka shi daɗi, wai ka rubuta ka ce ai an yi kaza, kana jin daɗi kana faɗi saboda wani dalili naka wanda kake bi ma.
Ko kuma ka ce yanzu haka ana can ana ce yanzu haka ana can ana kaza.
Eh, ko ka ƙirƙira ƙarya ka ce yanzu haka ana can ana wani kaza da kaza wani kaza saboda neman huɗa mutane. To duka wannan abun shina cikin abubuwan da ya kamata a hankalce mutanenmu masu kingin hankali, mutanenmu masu hankali su yi unhwani da hankalinsu domin su hana kansu abin da ya yaudara. Mu gurin da muka sama gaba, muna kokowar da za ta zamanto ta mutunci da mutuntawa yadda turawa sun ka zo sun yi mana mulkin mallaka, suka shigo mu tun 1898, suka fara ga garuruwa na farko da suka fara shigowa na Niger, har suka kai sun ka shigo cikin ƙasa, sun ka zo suka mallake mutane shekara wajen 60 da wani abu ana muna mulkin mallaka. Kuma ana sa mu aikin badala, aikin kwadago, kuma kwadagon ga da muke yi na wahala ce, aikin travaux forcés ne, aikin badala ne, dan a yi musu abin da zai biya musu buƙata. In hanya ce za a yi ba dan mu sun kai ba, tunda suna adda mota, mota garin su adda mota, kuma su ke son a yi mota dan a ɗauki kayan da suke son a kawo ko a ɗauka.
A fita da su.
Kenan suna alhormar kaza ai ne kaɗan gare.
Sun yi abu ne saboda don amfanin kansu.
Gashan ruwan kasko idan wani kansu ne mana. Duk hanyar da suka yi da suka je za yin chemin de fer. Chemin de fer.
Hanyar jirgi ƙasa.
Hanyar jirgin ƙasa da aka fara daga Dakar sai Bamako, daga Abuja sai Wagadugu, daga Cotonou sai Parakou. Ya kamata ta zo nan Yamai, ta Abuja ta kawo Yamai, ta Senegal ta kawo Yamai. An ka zo wa'adin abin ya kai ba yi ba.
Ba aikin ba.
Mu Nijar komi ba mu samu ba. Komi ba mu samu ba wanda ya shahi wannan magana. Sai ya zamanto
Wato su waɗanga ƙasashe duka sun ci moriya, sun ci moriya.
sun samu mana, tunda yanzu in ka ɗauko kaya sanda chemin de fer in yana yi, sai a ɗauko abinci tun daga Abuja sai Wagadugu ko kenan zai iya samun shi da sauƙi. Inda za ka ɗauko ton jikka 40 ko jikka 50 cikin mota, yanzu su sai ka ɗauko su jikka 4 ko jikka 5.
Cikin mota.
Allah na tuba, in ka ɗauko ton jikka 4 aka kama ka ita gari, ba kana samun sauƙin ta ba. Ai kuɗin mu nan ga mu, tsadar kayan mu nan, tsadar rayuwar mu nan ga, tsadar rayuwar rishin ba mu da kamfuna na kanmu, kuma duk abin da muke buƙata na zamani na unhwani da waje ne yake, ko da abinci ne.
Daga waje ke. Shigowa da shi kuma matsala ne.
Eh, yau in ka ɗauko abinci ga yanan misali ka ɗauko shinkafa ko masara, Ton nawa aka ɗauko, nawa aka ɗauko ton daga Cotonou zauke Yamai, koko daga abun nan, daga Lome zauke Yamai, ko kuma daga ina da ina? Don in an ɗauko kaya, kuɗin ɗaukar kaya ai sai an sa su cikin kayan ko? Tunda wanda ya ɗauko kayan bai hasara, shi ɗan kasuwa bai hasara. In dai kaga ya hasara, to abin ya ruɓe ne gare shi, ko wata gobara ta tashi saboda azzalumi na bai haida zakka ba, ko akwai wani dalili wanda Allah ya sani, ya yi mu sani, wanda ga sa shi hasara. In ba shi ba, ɗan kasuwa bai hasara. In ya so jikka jikka da sai ya ci riba.
Sai ya mai da kuɗin shi.
Sai ya mai da kuɗin shi ya sa riba ta. Kenan ɗan kasuwa shi bai faɗuwa. Bai faɗuwa. In ka ga ya faɗi, to akwai abin da an kai, ba masu saye suka sa ya faɗi ba. Wani dalili ne da ya ƙarfin shi. Ka sayo, mutane ba su da halin saye, ba su saye ba, lokacin wa'adi ya yi, abu ya lalace ko ya ruɓe ko ya ni abu can. Dan shi wannan duka kuma abubuwa ne wanda ya kamata a hankalce mutane su sa hankalinsu su fahimce shi, su gane shi. Kenan in muna son, shi ne muka faɗa musu. In kuna son kaya, mu da muka yi kokowa ta tsadar rayuwa. Mun yi kokowa ta tsadar rayuwa ta hankali, ba ta wauta ba. Ta sanin ina ne za a kamawa. Tunda mu ba mu iya cewa yanzu ɗan kasuwa ya je ya so abu jikka 50 ya saida mun jikka 20. Ba ta yi ba. Yo, in ya so aso biyu, aso uku, ai gobe bai koma. Kenan mu ba muna kokowa ba ne na a kashe 'yan kasuwa. Muna kokowa ne na a samu 'yan kasuwar da ko gobe suna iya kawowa. Sai dai da babu goma ba daɗi. Amma abin da muka ƙara shawara ga gwamnati, muka ce to gwamnati, wagga tahiya ba ta iya yi haka nan. Dole ne sannan ne an kai zamanin Tanja, a lokacin nan an kai Journée des Paysans. Talakawa masu manoma. Aka ce yanzu a ne za a yi a kyautata aikin manoma domin arzikinsu, abin da suka iya noma shi ƙaru. In ya ƙaru, abin zai sauƙi. In mun rage sayo abu da tsada da waje, mu kawo shi gida. Kuma in za ka saye, sai da kuɗi. Babu wani abin da za ka ba da ga ɗan kasuwa ya baka abin da kake so, sai kuɗi. Kuma kai baka aikin kuɗi, baka sana'a kuɗi, baka da aiki, baka da wani aikin samun kuɗi, to sai kaka kenan. Ba sai kana kallon kaya ba, ga su kana ganin su, amma kana kallon su tunda baka da halin sayan su. Kuma mai kasuwa, mai kanti bai baka kyauta. In ya san baka iya biyan shi, bai baka bashi. In ka ga ya baka bashi, yana tsammanin kana iya biya ne. Tunda ba a ba wanda bai biya bashi, ba a bashi. Tunda ba almubazzaranci ba ne ake ko sadaka. No. Kasuwanci ne ake nan a samu riba don a rayu, a ci gaba. To don kenan sai muka ce to in ana son a yi babbar kokowa ta tsadar rayuwa, sai an ɗauki kokowa ta gimshiƙai wanda ga kawo sauƙin rayuwa a cikin mutane. Kaga na farko shine yasa muka ce muna da arzikin da ya kamata a sarrafa shi, a mutunta shi. Har aka ce a yi haraji bisa kan talakawa, bisa shinkafa ko bisa abin da ake sayarwa. Aka ce menene? Muka ce man fetur. Aka ce menene? Muka ce ma'adanai, akwai mu da ma'adanai masu yawa. A biɗi mutanen da suka iya aikin, a yi hulɗa ta gari tsakaninmu da su, mu yi aiki da su, gana ka ganawa. Saboda har aka bari su nan kwance cikin ƙasa, sai wani zamanin da ba mu ba. Kenan tun namu zamani mu dibi abin da muka iya yi, muka iya amfani da shi, tunda dai mu 'yan sata wuce ne. Kamin mu zo nan cikin wanga yankin Niger, yankin ƙasa na Niger, akwai mutane da yawa sun biyo sun wuce. Dubu da dubaye. Kuma shekaru a dubu aro aro. Kenan yanzu mu namu lokaci, namu zamani, mun san akwai, to sai mu gani ya za mu yi mu unhwani da wanda sun ka iya aiki da masu kuɗi, da mu da adda kayan, a gama ƙarhi da ƙarhe, sai a yi da za a yi kowa ya samu nashi rabo. Amma ba a yi rabon kura ba kamar irin yadda su turawa mulkin mallaka sun kai mana shi, suka danne mu, kuma aka samu ma'ikwanta irin su Bazoum wanda suka ce ai babu wani ma unhwani cikin wannan abu. Kenan ko sun zo sun kwasa ma ba wani albarka ba ke gare shi, don wannan zancen, masu yin wannan zancen wauta ce gare su. Kenan wauta ce gare mu na cewa uranium namu ne, a hana almubazzaranci. In bai da unhwani, bai da riba, ba gwamnati a bashi nan ba, jikokin jikoki su zo su yi aiki da shi. Tunda aika mu zaka na miliyon shekara miliyon nawa yake da Allah ya kirkira shi ya sa shi nan.
Kamin mu kai har mu kai ni za a unhwani da shi. To in bai da wani unhwani, har muka hiddo shi mu batala shi, goma mu bar shi cikin ƙasar. In lokaci yayi wanda adna wannan zamani su hiddo su sai da shi sanya yayi albarka.
Su ci amfani abu.
Eh, ya yi a ce muna mu zo a ce ana zuwa a ɗauka shi banza banza, kuma a ce namu ne, kuma sai yana bar muna ciwo ɗaya. Yanzu ka je ga Arlit, yadda mutanen Arlit ga su nan wajen mutum sun kai 100,000 ko ɗari da wani abu ma.
Basu da lahiya.
A garin da ya kahu, ai da babu garin.
Yanayin garin,
Yanayin kamfanin da aka kafa ne Somaïr da Cominak ya sa an kafa garin Arlit. Yanzu Arlit ta zangari, yanzu Cominak da Somaïr suna nan. Eh, Cominak ma ta liƙe, garin na nan. Kuma ba su yi musu wani abin albarka a zo a gani ba. Ai ya kamata a zo a ce in an tai Arlit a iska wani babban gari ne mai shawar kallo da gani, wanda ko babu abin ya ƙare a ce zai zama wani Dubai. Tunda yanzu Dubai ko babu man fetur a gaba, ko Abu Dhabi ko babu man fetur a gaba, ai sun yi abin da zai sa mutane za su ci gaba da zowa ga sassu, abin zai zama abin shawa, abin a zo a gani. Amma mu nan ga mun kazan ga mu nan shashasha.
Arzikin wurin ya amfani.
Arzikin wurin ɗai in muka yanzu kadi ba gani, Arlit ba a yi ba, Agadas ba a yi ba, kuma Nijar in gaba ɗaya ina ne an kai wani abu da sunan man da sunan uranium? In ba shekaran jiya da an ka mace masu wuri ba, da ala dole suka ce sai aka ce sai sun kawo diya, suka hiddo aka ba da miliyan 10 na euro, miliyan an kai unhwani an kai wannan gina ga wadda aka ce ma bâtiment de l'uranium, ga yanan bisa hanyar aéroport na cikin commune 4 wannan. In ba shi ba na shekara nawa sun kai suna haya gidan abuga Sonara. Sonara gidan da an ka gina da ribar da an ka samu na noman
Gujiya.
Noman gyada. Ba su ji kumya wannan ba. A ce Nijar an yi hudda uranium shekara 50 da wani abu ana yi, kuma a ce ba a yi wani abu a zo a gani ba. Hanya ma ta tsakanin inda aka huddo shi da zauke sauran ƙasa ba ta yi. Ka dai gani yanzu hanyar Tawa Arlit, ko da Arlit zuwa Agadez, da Agadez zuwa Arlit.
Duk ta tattake.
Wannan gaskiya ne. Kuma a ce yanzu wannan mutane don rashin kunya su ne wai za su kan mu ƙara, har a samu 'yan ƙasar daga ganin wai ya cancanta daidai ne su kai mu ƙara a kan mi, su kai mu ƙara na mun yi wani laifi.
An ƙi bari su hidda.
Dan yo an ki bari sai da mun ɗauki matakai ne yanzu an ce bai da unhwani. Bazoum da kanshi ya ce bai da wani unhwani. Sai 'yan mit ai suna iya samu wata ƙasa, wani Kazakhstan, wani Ghana, wani abin nan, wani Canada, wani wane ne su can su samu. Mu yanzu a bar muna, tunda abin ba wani unhwani gare shi ba. Abin da yake kawo mu ƙasa da miliyar nawa ne da ƙasar tana yi. Biro guda na Grand One sai ya ba da kuɗin da ake samu ga uranium shekara 2 na shi cikin shekara guda.
Abin da suke ba da.
Abin da aka iya samu na biro na gidan duwan guda na kayan daga shigowa ana amsa ga talaka ana biyan duwan ya abin da uranium yake kawowa duka abu. To da ake aikin banna ba ga mu a bar shi nan ba. Har mu shirya mu gani mu samu lokacin da zai albarka, zai wani zai zama to alheri. Kuma ba cikin renin wayo ba. Kuma aka ce a yi shi a sai a zan sayan shi en devise, suka ce a su sefa ne. Saboda mi? Saboda sefa ko nawa ya kai suna iya bugowa su zo su ba mu. Kai, an yaudare mu. A zakari an zalunce mu, an cuce mu. To wannan zaluntar ce jama'a muka ce ya cancanta mu kawo ƙarshen ta.
Ake son a kawo ƙarshen ta.
Lalle in muka ce zaka kokowa, wallahi akwai wuya, amma bayan wuya akwai daɗi. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, Allah ya ce haka. Kenan bayan wuya akwai daɗi. To ko mun yi hankurin wuya, mun in dai daɗin na zuwa ko ba mu nan, to wanda annan su ji daɗi su yaba mana su ce ai sun gode ma uwayensu da kakinansu da sun kai kokowar da an ka hiddo wannan.
Suka yi wa
Yau duk wani kokowar da an ka taɓa yi da ba ta kai ga abin da an kai ba tsakanin 2023 zauke yau. Tunda yau mun zan mu ne ga cin gashin kanmu. Yanzu kuskuren da ɗaya tsakaninmu mu ne, in mun ɓata mu ne, in mun gyara mu ne.
Tsakankaninmu.
Eh, tsakankaninmu. Saboda har yanzu akwai mutanen da ba su gane manufar refondation ba. Ba su gane abin da ake nuhi ba. Har yanzu ganin suka yi akwai dama a ci gaba da yin almabazaranci da wani hankalin yaudara, hankalin cuta. An baka amanar ƙasa, Kai abin da ya kamata dan ƙasa ta yi unhwani, dan unhwani da iliminka da wayonka da saninka dan a ci gaba, sai ka ga waton a'a, ai kai ka samu daman yaudara. Kamar sauran mutane wanda har yanzu suna nan suna cin amanar ƙasa. An baka amanar ƙasa, kai kana cinta. In an ce a ba da kasuwa, kana ba da kasuwa, kashe mu raba. Ana to duk waɗanda suka irin wannan abubuwa su sani lokaci yana zuwa wanda babu makawa sai ya tabbata ɗaukan matakai na gyaran wannan. Ai waɗansu ba su tsammanin ba abin da yake faruwa yanzu ana iya a yi shi. Ai waɗansu shekaru sun wuce da yawa sun yi laihin da ya kamata a yi musu hukunci, ba ai ba, sai aka yi ta son rai da son kai har ya kai mu muka gofa ne, har ta kai ba mu iya mu maganin komi, sai dole mu ci bashin da ba mu iya biya. Tunda yanzu ga nan bashin da bisa wuyanmu da an ka ɗauka, mutane sun kai ta almabazaranci da kuɗin bashi da an ka ɗauka bisa wuyanmu, sun kai tayin abin da suke so wanda bai dace ba, bai kamata ba. To yanzu wannan ne ya kamata ire-iren su a ɗauki dubarun da za a yin sa su yi aman shi, su yi aman wannan abin da suka yi na rashin gaskiya. Tunda amma
Bashin da aka ciyo kuma ba aikin da shi ba.
Eh, ai kamar yanzu in an ciyo bashi ma misali, ko an ce ai aikin misali an biyo ba an ciyo bashi dan a yi hanya. To hanyar nan an kai za a yi kilo 150 dan ƙwarai kuma, to sai a yi hanyar ba ta kai kilo 50 ba, kuma ba na ƙwarai ba. In ta yi shekara 5 zuwa 10 sai ta lalace.
Kuma an tsula kuɗi.
Kuma an zumbuɗa mata kuɗi, kuma yanzu babu hanyar, babu kuɗin, sai bashi da bisa kanin mutane.
Ƙasa za ta yi tafiya.
Yanzu dole sai a koma yawon kokowa neman gafara, neman ahuwa. Ana neman ai muna ahuwa bashi, Club de Paris, Club de London, Club de kaza, ana neman roƙon ai ku tausaya muna, ku yahe muna bashi, ku tausaya muna, ku yahe muna abin da an kai. Tunda mu ba mu muka ɗauki bashin ba, mun iske shi na mutane suka ɗauke shi, ba mu ga aikin da suka yi ba. Sun ɗauki bashi sun ƙara ma kansu allowance allowance. Sun ƙara ma kansu, an yi kashe mu raba, an ɗauki mutane kowa, an ɗauki ma'aikatan da ba su unhwanin komi. Akwai su da dama inda aka yi ɗaukar mutane ba su, ana nan ma'aikata ne amma ana biyan su ga banza. Waɗansu ma da suke suna waɗansu maganganu, maganganu ne suka yi na iskanci na raina mutane. 'Yan ƙasar mu mu nawa muke? Mu miliyan 27. Game da misalin da shugaban ƙasa ba da shekaran jiya.
Shekaran jiya.
To an ɗauke mu miliyan 27, cikin miliyan 27 mutum nawa na ga aiki? Mutum nawa ga aikin gwamnati? Mutum nawa na ga ɗaukar albashi? Duk cikin mutanen ga mutanen. To,
Mutum dubu dubu ɗan dubunnai ne ko?
To duka duka dai a ɗauke su ma sun kai mutum 100,000 ko 200. To in sun kai 200,000 cikin miliyan 200,000 cikin miliyan 27.
27. Ba su kai ba mutum miliyan 1 ba.
Eh to. To ko da an ɗauke ma a ce suna mutane na ci ai duk kowane ya ɗauki albashi yana ci da mutane da an yake ɗaukar nauyin su, ƙarya ce. Amma a ɗauka haka nan ne. A iske kowa na ɗaukar mutum 20. Kai da kanka ka san akwai wanda ga ɗaukar albashin su ko mutum biyar ba su ɗauka. Su ne suke harkokin su daga su sai su uwayen su ma ba su ci da. Ba su taimaka ma 'yan uwansu, sai dai 'yan uwan matan su yalla ko gabdin su da sauransu. Eske muna gane? To don wannan ne muka kwatanta, wannan yana nuna tahiyar da ake, tahiya ce ta ha'inci, tahiya ce ta zalunci, tahiya ce ta makirci, tahiya ce ta yaudara, ta cuta, wadda ya kamata a sake salo. A yi, il faut refonder la République et la marche pour que l'État, ikon da muke so, tsarin gwamnatin da muke so, gwamnati ne mai tausayin al'umma, mai tausayin ƙasa, mai kishin ƙasa, mai kishin al'umma, wanda ba yin a hada-hada ce aka yi da handama ba, da almundana, da sama da faɗi da rubuta ciki, kamar yadda duk mutane suka yi a shekarun da suka wuce. Suka zo suka yi. Yanzu a zo aka ɗauki loi de finance, wanga kasahi na kuɗin ƙasa da ake. Ka gani yadda ake tsara les recettes, kuɗaɗen daga shigo gwamnati, da haraji da komi da komi, da bashin da ake ɗauka da komi, da kuma yadda ake kashe su. Ka gani, service de la dette, salaire du personnel, frais de fonctionnement, Et transfert et autres subventions. Et puis na biyar a ce investissement réalisé par l'État. To kadiba guda guda ciki, ina ne ya shahi talaka? Ta wace hanya ce bashin da an ka ɗauko ba a san abin da an kai da shi ba, mutanen da an ka ba kayan kuɗin na bashin sun ci karensu ba babbaka, sun yi almundana, sun yi sama da faɗi, sun yi rubuta ciki, a ce wannan bashin shine lokacin biyan shi ya kai da shi da ruwan shi. Service de la dette, premier paiement, sa loi de finance, service de la dette, a biya bashi da ruwan bashi.
bashi
Ka gane ko? Na biyu, salaire du personnel. Yau personnel din da ake aiki, wanga da kake tashi, bawan Allah, kai dan ƙasa, ka je ma'aikata ta bariki ta gwamnati wadda an ka kafa dan ta yi aiki saboda ku talakawa, dan a biya muku buƙata. Ai abin da ya kamata a yi, sai ka iska mutanen nan suna can suna harkokinsu, in ka zo ko kallon ku ba su yi, wani ko aikin ma bai zuwa. Kana ji na? To amma sai yana nan su ne suke mititile mititile, duk in ana wani takardu na cuta na yaudara da kaga suna gudane gudane, to akwai wata yaudara da za a yi ta ƙasa.
An kulla wani, za a kulla wani.
An kulla wani makirci na a yaudari ƙasa, a yaudari al'umma. To wannan irin ma'aikata ne za a ganin abin nan yanzu ga su nan, ko waɗanda da suke ta yawan ɗumi da wane ne, duka ba ɗumi ne ba. Su waɗi quel est le dans le mois, c'est quoi le rendement, c'est quoi le bilan, menene Sakamakon aikin da suka yi.
sakamako?
Ka ɗauka duk ire-iren ma'aikata. Ka ɗauka yau ko wanda muka ɗauka sun yi kowa aiki, su ne iri biyu ne, da waɗanga jami'an tsaro, soje masu basai da ransu don su kare al'umma, da kuma waɗanga musawa masu koya lakwal da likitoci, su kenan. Amma waɗancan 'yan mutanen administration ba suna ne ba. To su kan kansu enseignant ɗin, le taux de rendement nawa ne? Nan faɗa min ba wane secteur ne an kai enseignement an ƙare aka ce voilà, brevet 50%, bac 50%, ko certificat a ce tunda an maido certificat yanzu a ce gashi an yi 50% des élèves sun samu. To yanzu kenan kuɗin da ake sawa ma ga shekara, an sa kuɗi da yawa ma, kuɗin kuɗi kuma an zo an samu 30% de taux de participation, taux de passage.
Sakamakon ya
Kenan menene? Kenan an jefa kuɗi à la fenêtre. 70% de taux de perte. C'est quel genre d'enseignement? C'est quel genre d'encadrement? Menene ake yi? 70% de taux de perte. Kuma amma sai ka ji mutane ce ai bara ta bana. Yau bara ta bana a shi na za a compare, ba a dibin menene ya cancanta a ce an cimma. To duk ire-iren wani abu ne safe da zane muke waga magana, ba yau ba ne muke yin ta na a gyara, a ɗauki matakai. Saboda bai kamata ba a ce on va venir investir des milliards dans le système éducatif, a ce à la fin an yi bac brevet, an yi brevet, an yi bac, taux de réussite 25%, 26%, à tout casser 36%. To ina kenan an yi hasara ko? To duka irin wannan abun dole sai an zamna an yi nazari, kuma an yi nazari bisa kan cewa mutanenmu duk mu duka gaba ɗaya a matsayin mu san mu 'yan ƙasa ne. Ƙasa ga kuma tamu ce, ba tamu ce ta gado. Mu ne muke gade ta, kuma mu ne, babu wani mai zowa shi gina ta, ya gyara ta, ya maida ta ƙasa mai daɗi kamar mu. Duk wanda a nan ɗan cin kasuwa ne, duk wanda ka ga ya zo zakari ɗan cin kasuwa ne. Don haka lokacin da gwamnati ya nuna shi ko kowace c'est pour œuvrer à bâtir un État, a gina ƙasa mai mutunci, mai daraja, wadda za ta tabbatar da mutuncinta zuwa ga sauran ƙasashen duniya, affirmer sa souveraineté et son indépendance. Yau ai abu ne wanda bai yiwa haka nan da baki kawai. Dole ne sai an tashi tsaye, an kama kai, an yi unhwani da kayan zamani da abubuwan da ke da kwai, a yi a hana ma kai kwana, a hana son kai, a hana son rai, don a yi abin da zai ba mu dama mu ma mu zan kamar saura. Kadiba yanzu ƙasar China, ai ƙasar China duka duka da ta yi independence duka duka shekara 75 ne, 1949, Yau muna 2025. Amma daga zaman su sun kai kamar bauta. Yanzu sun koma yau, kaga yau sun ma wuce Amurka. Tunda ba a ma gama arzikin China da Amurka. Tunda abubuwa ne lokacin a zo a gwadi bai ba, amma kowa da hankali ya ga akwai abin da ake ciki. Yau su miliyar da wani abu ne. Yawan mutanen su. Yanzu babu inda kaga ana ƙasar China ake kukan yunwa ko kukan wani kaza. Babu. Tunda akwai bambancin China da India da sauran ƙasashen na Asiya. Kuma me suka yi? Sun ba da kansu ne, sun ɗauki niyya, sun yi ƙoƙari. Kamar ɗan ƙaramin ƙasa ce ga ta nan Japan, wadda ba ta da mahili cikakke ingantacce mai abu, duwatsa ne da wani aina aina. Haka ne take, amma a yau Japan tana cikin ƙasashen da suka nuna saboda su sun yi kiwon ilimi, sun gane a ilmantar da mutane. L'homme est le capital le plus précieux. Kenan a koya ma mutane ilimi, a ilmantar da su, a ilmance za su sanin dabarun da za su yi domin su kai gaba. Amma in mutane ba su da ilimi, da su da banza a yi duka dai. Tunda wanda bai da ilimi sai a mashi wayo. Kamar wanda an kai ma uwayenmu, kakinnin mu wayo da a ce isin ya sa hannu nan. Kai ka sa hannu bisa hannun daidai wurin da in ka sa hannu babu, me ake ce mashi, baka sanin me a ciki ba, in akwai matsala baka sani ba, ci ko ne même pas les dangers ni les conséquences.
Ya rubuta abin da yake so.
Shi wanda yake so ne ya rubuto abin da yake so ya sa, kai ka tsarma ma kanka ya giya ka sha. Yo wanda ya sha ya giya ya samu ya giya ga wuyan shi ya ba wani ya sha, ba sai abin da ya ga dama zai yi da shi ba. Ka gane, Malam Zakari? To wannan abubuwan ne muke son kaɗan kaɗan al'ummar ƙasarmu na Nijar, maza da mata, kowa ya gane babu wani kowa ne, kowa na iya kawo tashi gudunmawa cikin waga tahiya. Bai kamata ba a ce abin da ka yi jiya ko ka yi yau ya kamata na gobe shi na yau, na banda gobe shi na gobe, na banda na jibi ya na banda gobe. Amma kullum mutane na nan zamne kara zube, kowa na jiran wai aiki sai in gwamnati ya baka. Yo, gwamnati na iya ba mutane aiki ne? Yanzu ga yanan kowa ya gani, Allah ya yi walƙiya, komai an gan shi. Abin ga da aka yi muna dubara da an ce muna shinkafa sai bakin isa, sai bakin ruwa. Yanzu kowa ya ga ana iya yin shinkafa ko ina. Ga ta nan yanzu nan Bankuku ana shinkafa, nan Shiwil garin su Michael ana yin shinkafa, nan ga yanan duk yankin nan na ƙasar arewa yanzu mutane suna nan suna son shinkafa. Kuma ga suna ana ta yi. Kuma da ta Najeriya na ni gan shi. Lokacin da Buhari ya ɗauki wannan mai ya sa su duk sun noman shinkafa, duk ko ina arewacin Najeriya sai bakin ruwa kawai noman shinkafa. Mun ka tai Mina. On a été à Mina, on a vu duk gudan yankin ko ina mutane noman shinkafa suke, sai ga shinkafa ɗan hankali yanzu ba su ma'o da shinkafa. To, mun ce muna son mu ci shinkafa kuma ba mu iya noma ta.
Ba mu iya nomanta. Ko muna da hilin noma.
Kuma ga hilin nan ko ina. Ba shak. To shine jama'a, wannan hirar unhwaninta da ribarta jan hankali ne. Don saboda mu ƙara ma kanmu nazari da tunani akan rayuwarmu ta yau da kullum. Mu gani abin da muka iya gyarawa, mu yi ƙoƙari mu gyara shi. Kan mu yi shirin wani, kan mu ce sai wane ya zo, in wane bai yi ba ni, in wane, kai, ka yi naka. Kowa shi yi nashi wanda ya kama, wanda ya san yana iya yi, wanda yake iyawa, ya yi nashi. In menene ma za a yi, kamar masu cewa, "Ai su ba su ba da kaza, ba su ba da kaza, sai sun ga abin da za a yi." Yau baka ba da ba kana tambaya abin da za a yi. Ka ba ta ai ka ba da, ka hidda hakkinka.
Ka sauke naka.
Yannan ka sauke abin da ya wajabta a kanka, yanzu gobe sai ka tambaya ka ce, "To ku waɗanga ana na ana tattara kuɗi ana baku, ku haɗa muna abin da kun kai da kuɗi."
Idan kana da hujja yanzu.
Yanzu kenan in ka tambaya akwai ka da haki na a baka, tunda akwai abin da ake ce ma da turanci redevabilité kuma da reddition des comptes. Kamar yanzu da ka gani in ka ɗauki misalin irin wanga gidauniyar da ake ta Fonds de solidarité. Ai kaga duk tun da ake Niger ba taɓa tsari ba inda ake redevabilité constante et quotidienne kamar yadda su suke yi. Tunda duk sati, duk wata sai an hito sakamako a ce ga abin da mun ka samu fanni kaza, fanni kaza, ga kuma abin da mun ka yi da shi wuri kaza, wuri kaza. Iyaka sai dai ka ce kana da wani commentaire ɗin ka can daban, amma ba ka ce ba ka da labari. Ko ba gani ba? To kenan mutane Kan su je kowa ya zo ya laɓe ya ce a ai shi in ba ai kaza ba yin kaza, ai shugaban ƙasa ya koma almajiri yana nema a bashi dala 20. Ba shi ga buƙatar dala 20.
Kun bai ce ma a ba da.
Bai ce a ba da. Misali ya ce in mutane na yi ma kansu.
Inda a ce an yi kaza.
Inda a ce wai a ce yau ko da dala 20 ne mutane suke ba da, ka ce dala 20 wa ne yau yaro ma mai zuwa lakwal wanda kullum gidansu ana bashi dala 5 na recreation, in ya hidda dala guda kullum ya kashe dala 4 ya bar dala, ya ce shi zai ba
Gidauniya.
Gidauniya ta Fonds de Solidarité. Kamar wata yarinya lokacin da an ka fara mu aya ko wata da ta kawo ta ce ga ita ta ba da 300 Kuɗin recreation aka ce ya ta same ta ce kuɗin recreation ɗinta ne da ake bata, take hudda take har ta tattara wannan kuɗi.
Recreation.
Kenan kowa na iya ba da. To kuma wannan in ka ba da ka yi mutunci, in ka ba da kana da hakkin ka tambaya. In na ba da dala 100, wancan ya ba da miliyon 100, da shi da ni duka ɗaya, na ba da daidai ƙarfi na, shi ko ya ba da daidai ƙarfin shi.
Tunda zancen na ƙasa ne.
Zancen ƙasa ne, kuma abin da a daidai da kai ne, kamar da ake tsara équité fiscale, équité ɗin impôt. Ai ana yin wanda ake cewa équité ɗin impôt ina ana yi daidai wa daidai.
Kowa daidai
Yanzu kamar da ake cewa a biya impôt, ai an ce a biya impôt, ba an ce ka kai ma mutane ba, gwamnati ne kan baba dan shi mutane su biya bukatun. A'a, in ba biya ba, to ya za a aikin? Ai ba gwamnati ba ne yake da kuɗi wani wuri nashi na kanshi aje. Kuɗin da jama'a za su tattara su ba da, ko wanda za a yi a samu da sunan ƙasa da sunan al'umma, su ne ake iya hahaɗa a yi unhwani da su domin a yi abin da ya zamanto buƙata ta jama'a.
Su ne ake
Yawan da mutane in aka yi haka nan mutane su gane da waton kamar yi ma kai ne, yi ma kai ne. Don haka in aka ce an tattara kuɗi haka nan da zuwa da wahala, yanzu a ce an samu waɗansu 'yan ƙasa wanda adda mugun hankali da mugun hali, wanda su wurin kashe kuɗin za su iya da waɗansu dubaru na yaudara su kashe mu raba ga kasuwancin da ake badawa don saboda su samu wani abu can. Ko kuma waɗanga da aka ca ku tai ku amso ga mutane, ku tai wurin amsa sai ku kashe mu raba. In kun amso kaza dala 100, ku ce dala 10 kun amso ko 20, 80 suna gari ku.
Masha Allah.
Sai a wayi gari ku ne ga gwadin alamun kuna rayuwa, ku adda ku ne ga bacaka cikin ƙasa cikin gari, kuma ba wani aiki kuke ba na wata sana'a taku, matsayi ne da an kai muku na ƙasa shine yake ba ku dama kuna samun wannan abu, kuna almabazaranci, kuna nuna ma isa, kuna nuna isa, kuna nuna abin da bai kamata ba. To ƙasa ta mu ce, sai mun tashi tsaye mu duka gaba ɗaya mun haɗa kanmu. Babu wani mai yi wanda zai zuwa da wani gari ya zo yi. In mun kama kanmu mun yi ma kanmu, ba ko kowa wace aka yi dan Cani ko dan CNSP ko dan wani, ko kowa ce ake dan kai dan ƙasa. Shi ma Cani ko kowa ya kai ma ƙasa, CNSP ma ceton ƙasa ne shi kai, kowa ma ƙasa ce yake ma. Ƙasar nan an kai mata to ta zamanto ƙasar mu ce mu duka kenan, unhwanin kowa ne, riba kowa ce. Don haka kenan kowa shi ka gudunmuwa. Waɗanda ƴan uwanmu da suke jami'an tsaro da suke kokowa dare da rana suna ka gudunmuwa, suna na tsaron ƙasa, mu ma mu kama musu da labari, mu kama musu da abin da muka iya musu, da kuma wanga irin abin da ya zamanto ruwan dare ga duniya wanda kowa na iya ka gudunmuwa shi shine addu'a. Mu ci gaba da alƙunut. Alƙunut kawai daga mawada na faɗi, alƙunut ta san gidan kowa. Yanzu mun dai ga shaidu, wanda ma ga shakku ya ga dai akwai gaskiya cikin tahiyar nan, ba ƙarya ba ce, addu'a ce muka ba gaskiya, ita ce ka makamin mummuni, ita ce sandanmu wadda kuma mun kai unhwani ita ta dagargaza su, ta dagargaza su, ta hana musu dubaru, ta kukkulle musu ita, ta sa duka dubarun su suka ɓace musu. Duk an suka ce ba su yin abu sai sun yi, ko ce bai yi sai ya yi shi dan agaji. To kenan ko mutane su sani ba abin wasa ba ne. Ita kaga addu'a kowa na iya yin ta. Ko cikin ɗakin ka kana iya addu'a, ko bisa gadon likita kana addu'a. Allah ya tsare ƙasar nan, Allah ya tsare jami'an ƙasar mu, Allah ya tsare ma'aikatan ƙasar mu masu adalci, Allah ya wanda kuma suke cuta suke yaudara, Allah ka nuna mana su, duniya ta gansu ta san su. Ire-iren waɗanga masu game kai a su sa ƙasa ta hasara, wadda ƙasa an ba su amanar ƙasa, amma ta hanyar su ake sa ƙasa tana hasara, su suna samun nasu kaso amma ƙasa ta lalace. To jama'a, in kowa ya ji ya gane abin da duk muke faɗin ga, kenan babu wanda ya kamata ya hana kanshi cikin waga kokowa. Kowa na iya ka tashi gudunmuwa. In addu'a kake, in kai sallah hamsa salawati kai addu'a dan ƙasa, in kai ta in kun kai jam'i ku yi alƙunut, ku gama ƙari a yi wannan abun, yana kamawa kuma yana yi mu tsakamako ga yanan kaf.
Ana ta gani.
Duk ya yi wani satan doya wani wane ne in su duka cin wanga abin da muka yi a yi su.
Tunda yau ga sunan kowa ya gani yau Faranshi kawai tana neman kanta. Kowa da yawa suna nan suna neman kansu, kuma abin ƙara dabirce masu na suke yi. To mu ko cikin wannan dabirta tasu ya kamata mu hiddo tsari na gari ingantacce, tsarin kishin ƙasa, tsarin gina ƙasa, tsarin mutunta ƙasa, tsarin yin abin unhwanin al'umma, unhwanin ƙasa, tsarin hana yaudara, hana zalunci, hana ha'inci, hana cuta, tsarin tsaye da shari'a ta gari, shari'a ingantatta, wanda ya laihi ai mai hukuncin da ya kamata daidai wadda doka ta yi tanadi, kuma dokokin da zai zamanto na cuta ne, na yaudara, wanda duk yau an ce an kakkaɓe su, wanda za su kawo bambanci na 'yan ƙasa, bambanci da son rai ga mutane. To duka ire-iren waɗannan abun ya kamata a yi aiki da su, a gyara su, a ce su ne za mu umarni da su, wanda za su ba mu damar gina Nijar mu ta yau da ta gobe, wadda za kowa zai jin daɗin an yi ta, kuma ɗiyanmu da jikokinmu za su yaba mana su ce sun gode ma abin da.